Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, dan Allah ina da tambaya dangane da bayanin da kai akan wani kamfanin yogurt da kace kun je bincike akan halal certification, kuma kuka gano yana sanya sinadari na gelatin a cikin yogurt. Dan Allah malam, a faɗa mana wannan kamfani don mu sani. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wannan tun a ranar ma wannan lecture a Katsina na yi. Na yi wannan bayanin. Tun ranar ma ana gama lecture na yi bayani. Bincike aka je don tantancewa. Kuma shi wannan kamfanin ya gayyato ƙwararru ne da malamai da masana harkar veterinary da masana harkar abinci, food science technology, da sauran expert, don a zo a duba a tabbatar da mu'amalar da yake yi komai halal ne. Ya gayyato ƙwararru don a sa masa logo na halal irin yadda ake sawa a cikin abinci ko abin sha a birane da sauran ƙasashe, yawanci ana sawa. Yana so a sa masa wannan. Ko da muka je, a cikin binciken da muke, sai muka ga akwai wani sinadari na gelatin wanda mafi yawa, kusan 80% na yadda ake samunsa a duniya daga alade ne. Ƙasashen da suke kulawa suna bincika ƙasashe inda ana samun shi a dabbobi kamar saniya, kamar raƙumi da makamantansu. Ƙasashen musulmi yawanci suna matsawa sai su samo na wannan, duk da ya fi tsada. Amma mu irin ƙasashenmu da ba wani kulawa, ba ruwansu kawai, yawanci ne arhar suke siyowa na gelatin, ana sa sha abubuwa da yawa. Sai na bada wannan misalin. Ko da muka duba, shi manajan da ya tashi da ya miƙo, shi production manager da ya ɗauko ya duba ya miƙo, bai ma san cewa gelatin ɗin wata matsala ba ne. Wataƙila ai da sai ya ɓoye ko ya miƙo. Muka duba wannan source ɗin gelatin ɗin nashi ba wanda ake bukata ba ne. A take aka gyara musu. To kuma yanzu sai na zo na ce shine kamfani ABC ko XYZ a wajen karatu, shikenan sai ka daina siyan kayansa? An musu adalci? Ai ba ɓoye amana ba ce. Ai wannan kamfanin a take sun daina yi. A wanda kake sha da baka sani ba, wanda ba su da logon halal, watakila su ma suna da wannan sinadarin. Yanzu aikin ka ne ka dinga bincikawa. Ta haka ne ma za mu samu wayewar kai. Masu sarrafa abubuwa dole su koma suna bincikawa, ana musu wannan halal certification din, don a tabbatar cewa abin da suke bawa mutane halalan tayyiban ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarni da shi: "Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'buduna." Yace kuma: "Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan." Haka nan akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yuhillu lahum at-tayyibat." Yana halatta musu abin da yake kyakkyawa, abin da yake halal. To dan ka samu cin wannan, yanzu wannan cin halal din ya wuce kawai wai an yanka dabba ka ɗauka ka ci halal. Ya wuce kawai ka ga abu a naɗa kawai ka ɗauka ka sha ka ɗauka halal ne. Akwai sinadarai da ake haɗawa da ake ɗauko su daga jikin dabbobi. Shi yasa wani tsari ne da a duniyar musulunci yanzu kusan duk ƙasashen musulmi suna yi. Mu nan ƙasar mu har an zo ma za a kawo tsarin a yi dokoki da tsare-tsaren da za a yi. Abokanan zaman mu suka ce ai musuluntar da Najeriya za a yi, tunda za a yi national strategy on halal economy a watan Oktoba ko Nuwamban da ya gabata. Har an zo za a yi, suka fara waɗannan maganganun, haka aka haƙura. To a irin wayar da kai ga mutane su kula da abin da suke ci, ya zama in an fara, akwai yanzu haka ɗaiɗaiku da suke yi suna sawa. In kana so ka ci abin da yake halalan ɗayiban ne, hankalinka a kwance, ka binciki irin abin da aka sa masa wannan logon halal ɗin, musamman in ya zama abu ne da ake sa masa sinadarai, ba kamar ruwa ba. Wannan misali nake buga da shi, kar a ce kuma su ma kamfanin ruwan na ce akwai matsala. So 'yan content creation ne su dinga ɗaukar abu suna ta yawo da shi. So bayanin ba wai ina cewa wannan kamfanin yana sanya wani abu da zai cutar da al'umma kuma na ɓoye ba ne. Ba ɓoyewa ne ba, suna sawa ba su sani ba. Dalilin da yasa suka gayyato ƙwararru kenan, suka ce a zo a duba musu. Da aka duba aka ba su shawara suka daina sawa. Kuma sai na zo na ce a'a, ABC yogurt sun daina sawa ko XYZ yogurt suna sa kaza, suna sa kaza, shikenan kai kuma sai ka daina siyan su, sayan kayan su, alhali kuma sun nufaci su tsaftace abin da suke ci a suke sarrafawa dan al'ummar musulmi su ci halalan tayyiban, har wanda ba wa musulmin ba.
Yanzu a duniya ƙasashe da yawa wanda ba musulmi ba ma suna laluman abin da akwai logon halal, saboda sun gane cewa duk abin da akwai halal a logon halal a jikinsa, tabbas cewa ya yi undergoing processes na tabbatar da cewa babu abin da zai cutar, iya binciken masana. To kuma sai a zo a ce waɗannan suna kaza, suna kaza. Ko ina ma ka duba duk haka ne abin. Mu a Najeriya fasahar bata zo mana ba. To kuwa ƙoƙarin mu na wayarwa al'umma kai a fahimta, in jama'a suka fahimta, to ai za su fara buƙatar ko guda ɗaya ne ya fara yi in ya sa. Ai yanzu ka ji cewa akwai inda ake sa gelatin, wanda aka sa halal ka tabbatar cewa ba a sa gelatin ba da sauran preservatives da additives da ake sa wanda za su iya cutarwa, misali wanda an sa su in excess. Ka gani an sa halal, an tabbatar, shikenan. Wanda baya sawa gobe shi ma ba zai nema ya sa ba. In wannan ya sa ya ga cewa an daina siyan nashi, mai halal yana sawa. Kuma halal din ba haka kawai zaka sa ba, sai ka gayyato ƙwararru sun bincika sun ga abin da kake sawa, tun daga raw material ɗinka up to the shelves inda za a ajiye kayan gaba ɗaya. Value chain ne na halal economy, sai an tabbatar an tantance don ya zama cewa halalan tayyiban ake ci. Suna an yi ta turowa a social media, ashe nan ma kuma sun biyo. Kuma lokacin da na yi lecture ma a Katsina, akwai wanda suka tambaya, da yake yawanci mutane ba sauraron bayani suke ba, a gaba ɗaya sun fi gane ɗan gajere.